A nan kuma, hukumar hana fasakori ta ƙasa ta kama motoci 54 waɗanda ake zargin ana harkar fasakori da su akan iyakokin jihohin Kano da Jigawa. Jami'in hukumar mai kula da ayyukan karta kwana, Abdullahi Dahiru Kirawa, ne ya bayyana haka ga manema labarai a ofishin shiya na rundunar da ke nan Kano. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na da ci gaban labarin.
Malam Abdullahi Ɗahiru Kirawa ya ce za a biya wa motocin da aka kama kuɗin fito har kimanin naira miliyan 88 da naira 700,000. Sauran kayan da jami'an fasa ƙorin suka cafke, a cewar shugaban kwamitin karta kwana, sun hada da dila 514 na kayan gwanjo, wanda ya hada da rigar mama da ɗan kamfai. Ya ƙara da cewa kwamitin karta kwanan ya kama shinkafa 'yar waje da aka yi fasa ƙorinta har buhu 3,777 da kwalin makaroni guda 33 da buhun sukari 27 da dilar atamfa 18 da dilar mayafai guda biyu da kuma jarkokin man girki guda 407, wanda jimlar kuɗin fitansu ya kama naira miliyan 189.
Ita wannan ƙungiyar task force na jami'an kwastam ta yi ƙoƙari a cikin wani lokaci kalilan, bai wuce tsawon wata ɗaya ba, mun kama buhu 3,797 na shinkafa, wanda yake ana zaton cewa an shigo da su ne ta hanyar da ba ya kamata ba, ta hanyar fasakori. Muna amfani da wannan daman muna roƙon jama'a kan su tallafa mana, su taimaka mana, su gaya mana inda duk waɗannan mutane da hanyoyin da suke bi, mu tabbatar cewa mun tsaida wannan. Kuma wannan ba aiki ba ne, fasakori ba aiki ba ne, yana cutar da al'umma.
Malam Abdullahi Ɗahiru Kirawa ya danganta nasarar da suka samu da irin haɗin kan da suke samu daga wurin sauran jami'an hana fasakori da ke matakin tarayya da ofisoshin shiya. A don haka ya roƙi jama'a da su yi watsi da harkar fasakori da sauran miyagun ayyuka. Maimakon haka, ya ce kamata ya yi su nemi sana'o'i don dogaro da kansu. Nasiru Yusuf Ibrahim, labaran ARTV.